An ga Sadiya Haruna da G-Fresh da amaryarsa a bidiyo. Sani Danja ya yi zazzafan bidiyo kan Bola Tinubu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an ga Sayyada Sadiya Haruna da kuma Garba G-Fresh da kuma sabuwar amaryarsa a wani faifan live bidiyo da suka gudanar a masana'antar TikTok. Wannan jamewa da aka yi ya ba mutane mamaki, inda a kwanakin baya an san dai cewa G-Fresh da Sadiya Haruna sun yi aure, wanda wannan auren nasu shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a shekaru 2 da suka gabata. To sai dai kuma daga baya aka ji ta ɓare da su, wanda har ta kai ga shiga kotu, aka yi rabuwan uwa ka ubanka baran-baran, sai ya da Sadiya Haruna ta saki G-Fresh. Wanda ta kai ta kawo kotu ne ta raba auren, wanda har Garba ya ce sai ta biya shi 500,000 kuɗin hayan da ya biya, kuma ta zo ta biya. To sai dai kuma kwatsam sai aka ji Garba G-Fresh kuma a halin yanzu zai yi aure, wanda kuma da amaryar tasa da Sadiya Haruna da shi kansa Garba aka gansu tare suna ta tattaunawa yadda za a gudanar da auren a shafukan sada zumunta. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya ne.
Mustin Besti.
Eh, Sister Sadiya.
Kana ji na?
Eh.
Wai sabagen kana ji?
Eh, ba fa Sadiya sunanta ba fa, uwar biki sunanta.
Uwar biki, uwar biki, uwar biki. Ni na sa wannan sunan.
Uwar biki. Ni zan yi magana mana kasa yi dariya.
Uwar biki.
You know, you be so speechless. So, but you have to stay strong, yeah?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jama'ar nan, ina wunin ku?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ina miki ma magana biki an ni ba.
Thank you. Malam Garba, ina taya ka murna fa.
Wow, thank you so much for the money gone and all the fans all over the world. Yau da na fito, yau da na fito.
Ni a kawo karama Mustin Besti. Mustin Besti, kana ji?
Uwar biki.
Yawwa, kana ji ko Musti?
Ina jin ki.
Wai dan Allah dan Annabi, sabagen muguntan Kano State Zalmalulu ya kasa ce a bamu gift a gidan nan, shi kaɗai ake ta zuba mishi ruwan gift.
Eh, Wallahi, wallahi tallahi. Shi kaɗai ake bawa.
Ka duba wannan son kai, ka duba ka gani.
Yar ko yanzu da a ce ko eh haka ne kuma fa da a ce na ce a saka wa kowa za a saki, amma dai
To ka faɗa, ka faɗa.
A saka mana, a saka mana kawai Musti, a saka mana.
Ka faɗa kawai.
Ana so a saki TikTok Universe. Thank you so much for the gift, guys.
Kowa ya samu, gaskiya ne.
Na encouraging din kowa. I about ex-wife ita, about ex-wife ita.
Alkyabban mata.
Ex-wife ita fara, new wife ita ma fara.
Eh.
Kai ma fari.
Kuma kowace ta ansa sunanta.
Babi.
Kowace kuma ta kai mace.
Kuma mai farin rake, kun ga ba yadda za a haifi Malam Rabi ne kan doya kenan.
Dari mu dai gobe za mu tura kuɗin anko ɗin mu.
To, ku tura kuɗin anko ɗinku.
To ba matsala da yake Khadija.
Faruk, Faruk, thank you so much, Faruk.
Ina, ina.
All over the world, many of the fans that I have across the globe. Yes, USA for real. Thank you so much.
Yanzu muna yin bikin mu a Yola. So after next 2 weeks za mu dawo Kano mu zo mu kuma dinner insha Allah.
Faruk.
So kafin nan, duk wanda yake buƙatar atamfarsa sai ya min magana a DM, wanda baya cikin group.
Duk wanda Musti, duk wanda ya rena ex-wife dina, wallahi ama Hausa ma da yi.
A to ai mu yanzu wanda ya rena
Wannan gaskiya ne.
Dan da muka zauna muke rayuwar mu, in ma mun yi fada, amma mun yi meye dai, to mutum kawai ya respecting kansa shi.
Ga manaja, ga ango, ga amarya.
Gaskiya ne.
Mun yi fada mun shirya, to sai mai.
Ga manaja, ga ango, ga amarya. Eh, ga manaja, ga ango, ga amarya.
Eh, ka san ji, ka san ai baban kowa ma ya faɗa da baban kowa, kuma an yi dawo an shirya an ci gaba da zama.
A to.
Yawwa. Baban wani da baba wata duk sun yi rigima sun da sun ci gaba da zama.
Baba, baba.
Na'am, na'am. Na'am, ya kike?
Na coins nawa ne wannan wainar da ake sakowa?
Saboda haka mu yanzu sai ya da
Duk wanda ya taba ex-wife dina yanzu ni ya taba.
Share ni.
Ya gure diyata, ya gure diyata. Kai gifta sa gidan nan, ku sake wa G Fresh aza, ku sake wa G Fresh aza, ku sake coins. Ku sake coins.
Ga kuma uwar biki nan, su ma a duba su.
Da CBN yau a gaban CBN wannan abin ya faru ai a masallacin nan kan bura uba.
Yau tuni na gudu.
Yaro da
Tuni na gudu na jajefe.
Wai mun fi ina yan Kannywood da ake tutture su suna gurin?
Duk ba a gansu ba.
Wallahi ka yi ta trending a TikTok kuwa.
Wallahi ba a gansu ba kwata kwata. Ni ba
Ka san menene?
Akwai bayan Kannywood a gurin ba bayan da kasan ni kadai ne.
Kai baka sani ba G Fresh. Kana ji? Da na ga wani zuga suna zuwa wajen ka.
Na ce ina na tattaro wayoyi na duka na sa su a aljihun kasa yi. Na ja gefe.
Irin wannan saciman da ake mai, wallahi sai a lalube ku.
Kun ga jama'a?
Za ka ga
Ko sisi babu a jikina.
Kai, wallahi kana da gaskiya.
Ko ba waya a jikina. Me za su samu?
Allahu Akbar. Aza iya aza iya aza.
Aza aza.
Dan Allah ni akai ex-wife ina 1000, akai ex-wife ina 1000 coins. A new day has come.
Roma.
Ku gane, a new day has come. Ga ta, bari ku ganta ma in sa ta a nan gurin ku gani.
Eh man.
Magana ake ta ango.
Wai sai ya jara Anti Sadiya ne.
Abinda Bature yake cewa a new day has come shine akai min ita 1000.
Eh, gifters na gidan nan. Akai Sayyada Sadiya Haruna.
So many people are so speechless. I know. So many people were so speechless. Sun rasa me za su ce. Ga ni ga sabuwar amarya ta kuma ga ex-wife ɗina a kai. Ai hankalin mutane kam dole zai tashi mana.
Amma hankalin mutane
Gaskiya abinda ba su yi zato ba ai.
Zai tashi bane hankalin tashi.
Oh my God.
Yawwa love. Yawwa an fara nuna mata love.
Oh my God. A kai ta 1000. Wow. A kai ta 1000. Thank you so much.
Nake godiya nake.
A saki mai takashi.
Ni ko na ga mage mai takashi, godiya nake.
Yes. A saka mata money gun guda ɗaya. Fire. 500 coins. Let's go.
Amma fa amma fa
All the gifts in the house. Show some love.
Bestin besti ma ya kamata a kai sa.
Ni ma akai ni manaja ne, akai manaja ne.
Molak, a saka.
Manaja. Manaja kana ji. Manaja karka da mu kai ma za ka kai 500 manaja.
Thank you so much. Narogo, thank you so much. Narogo.
Godiya ma ta gode.
Godiya nake CBN, godiya nake CBN.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sani Musa Danja ya yi zazzafan bidiyo kan Bola Tinubu. Sani Danja a halin yanzu ya nuna ɓacin ransa ganin yadda ake nuna wariya da kuma ƙiyayya a mulkin da ake yi a Najeriya, idan har kai ba ɗan jam'iyyar APC bane to ba za a taimake ka ba. Sani Musa Danja ya yi kaca-kaca da tsarin gwamnatin Tinubu da suke yi, wanda ya kira ga shugaba Bola Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa ya kasance akwai nauyi manya-manya da ya rataya a wuyansa, wanda hakan ya dace da ya taimaki kowa da kowa, kar ya duba wai jam'iyyanci ko kuma ɓangaranci. Sani Danja ya yi wannan kira ne a shafinsa na Instagram inda ya wallafa wannan faifan bidiyo. Daga bisani kuma mutane da dama suka yi ta mai comment da cewa gaskiya ya faɗa, ya kamata dama duk wani shugaba ya kasance mai adalci wa duk wani wanda yake jagoranta. To ma sauraro, kar ku manta, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, kai ba shugaban ƙasar APC bane ko na NNPP ko na PDP, kai shugaban kowa da kowa ne, kowa ƙarƙashin ka yake. So da haka ran kowa, alhakin kowa yana kanka. Ba za ka ce wai wani ya zaɓe ni, wani bai zaɓe ni, ba za ka kula da shi ba. Dole kowa da kowa yana ƙarƙashin ka. Lokacin campaign shine ake cewa wani kaza, wani kaza. Saboda haka dan Allah dan Allah mu ajiye siyasa a gefe, mu taimaki mutanen mu, more especially arewa. Kullum muna yin baya, kullum talauci, kullum. Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah mun je wannan taro na maulidi da aka yi kuma mun dawo, alhamdulillah. Na farko ina so in kira ne ga shugaban kasa, wato mai girma Bola Ahmed Tinubu. A gaskiya yana da kyau ya duba mutanen da suke cewa su masoyansa ne, wato na APC ta Kano, abubuwan da ake yi iri-iri, kala-kala. Wato wani abubuwa da ake kullum ana bata masa suna kuma ana bata gwamnatinsa suna. Bai kamata a ce duk wani abu yi sai an danganta shi da siyasa, sai an jawo jami'an tsaro sun shigo sun sa baki a cikin wasu abubuwa da bai kamata ma a ce an mai da shi siyasa. A kaf arewa babu wani gari da yake da girma kamar Kano, ba inda yake da kasuwanci kamar Kano, ba inda yake da jama'a kamar Kano. Amma a ce kullum duk wani abu da aka kunso kuma Kano za a dinga kawowa a nema a tada mutane hankali. Yana da kyau ko da yaushe ire-iren irin waɗannan abubuwan ya kasance cewa duk wanda